Yayin da ma'aikata ke murnar ranar ma'aikata a kowace ranar 1 ga watan Mayu, ma'aikata a Najeriya na cikin wani hali da damuwa. Sai dai wannan na zuwa lokacin da wani ɗan jam'iyyar PDP ke cewa gwamnatin jihar Jigawa take ta kasa biyan ma'aikatan albashinsu na wata-wata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai je Katsina ya kwana 2 ziyarar aiki. Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Yayin da ma'aikata ke murnar ranar ma'aikata ta kowace ranar 1 ga watan Mayu, ma'aikata a Najeriya na cikin wani hali da damuwa da kuma tashin hankali. An ware wannan rana ne domin girmama ƙoƙarin ma'aikata a duniya, amma ga ma'aikatan Najeriya wannan rana na tuna musu da matsalolin da suke fuskanta a kowace rana. Waɗannan matsaloli sun haɗa da ƙarancin albashi, da wahalhalun rayuwa, da hauhawar farashin kayayyakin masarufi, da wahalhalu wajen aiki, da kuma rashin ingantaccen yanayin yin aikin da dai sauransu. Yawancin ma'aikata a Najeriya sun bayyana takaicinsu dangane da yanayin da suke ciki a ƙasar nan. Yayin da ma'aikata ke murnar ranar ma'aikata ta duniya, a nan jihar Jigawa za a ce ma'aikatan na dab da tsintar talatarsa a Laraba. Sakamakon gwamnatin jihar Jigawan ta ɗau hanyar gaza biyan hakkokinsu na wata-wata, amma fa a cewar wani ɗan jam'iyyar PDP.
Abin mamaki, yau ranar ma'aikata ta duniya, amma in ka zo Malam Aminu Kano ba kowa, jihar ba kowa, an jefa talakawa a cikin talauci, an jefa ma'aikata a cikin talauci, jihar ba kowa kaman an yi yaƙi. Yau in ka kalli ɓangaren ilimi, nema ake sai an rusa shi. Idan ka kalli a ce wai mutumin da ya shekara 32 iya koyar da ɗalibi, wai ka zo ka ce mas sai ya zo ya yi jarabawa sannan ya zama principal ko wani darakta, to ya ilahi, ina zai tafi aji za ka dawo da shi?
Ko tsarika na gwamnati da ake ganin matakai ne da ya zama wajibi, ba wai abin da ya shafi siyasa ba ne.
Kawai gwamnatin jihar Jigawa ce take rusa ilimi, damun ba ilimin al'umma ne a gabanta ba, ba gina al'umma ne a gabanta ba.
Amma ya za ku da ita kina?
To ai idan ka kalla Nura, yau fa ka duba wannan gwamnatin ta jihar Jigawa, albashi ma nema yake gagare ta. Yau kwana 30 har yanzu nan akwai ma'aikatan da ba a biya su albashi ba. Idan ka ɗauko ma'aikatan lafiya, har yanzu nan ba a biya su albashi ba.
Kai ma'aikaci ne ko kuwa ya gaba?
Duk lugudan da APC take luguda da talakawa a jihar Jigawa mun sani. Yau in ka zo ka General Asibiti, baka fi ka samu ma'aikacin da yake da ofa mutum biyar ba, duk shauran 'yan casual ne, kuma 'yan casual ɗin ma ba a fitar da hakkin.
Amma ba a ba su kuɗin su?
Ina ake ba su? Don an baka na wata 3 an ce haura wata 2, wannan haki ne?
Amma ba a bayarwa na malai, ku rinka yaba mata mana kafin ku miƙa ƙorafi ko kuma ku kai.
Ai bara in gaya ma wani abu. Lokacin mai girma Sule Lamido kwana 24 an biya albashi. Lokacin mai girma tsohon gwamna Badaru kwana 25 an biya albashi. Amma wannan gwamnatin nema take mata kasa albashi a jihar Jigawa. Yau ka kalli 'yan fansho an karya su, palliative an hana su.
Amma duk da matakan da ɗauka har 'yan fansho ɗin ke godiya.
Ƙarin albashin da aka yi wa ma'aikatan gwamnati, 'yan fanshon nan wannan gwamnatin ba ta tafiya da 'yan fansho. Saboda haka ina ga 'yan fansho da 'yan casual, ku ɓoye ƙuri'unku ku zaɓi jam'iyyar PDP domin APC ta gaza ta kawo talauci.
Na Maliya mai nama kenan daga jam'iyyar PDP. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 zuwa jihar Katsina. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar ya fitar, ya ce ziyarar wanda zai fara ta a ranar Juma'a, shugaban zai gana da masu ruwa da tsaki domin nazartar yanayin tsaro a jihar. Sanarwar ta ce shugaban zai kaddamar da cibiyar ayyukan noma ta zamani da wani titi mai hannu biyu mai tsawon kilomita 24 da gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya kammala. Aka kuma mai baiwa shugaban ƙasar shawara ya ce kuma Tinubu zai halarci ɗaurin auren 'yar gidan gwamnan jihar Katsina kafin kammala ziyarar tasa a jihar. To wannan kenan. Wana da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa da masu yabo, inda daga jam'iyyar APC muka karɓi bakuncin Siraja Mai Soɓo Kwaɗiya wanda ke yabawa shugaban ƙaramar hukumar Dutse.
Ina yaba mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dutse bisa yanda na ga yana ƙoƙari ke tallafa wa al'ummar ƙaramar hukumar Dutse, yanda na ga an fito da local government an mata garan bawul. Yanzu duk mutumin da zai zo local government, in dai ba zai kawo shugaban karamar hukumar Dutse shawarar a taimaki al'umma bane, mai girma shugaban karamar hukumar Dutse, in ka zo da Son zuciya da kawai burin ka kanka kake wa mai girma shugaban karamar hukumar Dutse ba zai shawarare ka ba.
Amma wani zai ce kamar wani aiki ka dogara da shi irin wannan?
Domin da wannan ma nake ƙara yake ƙara burge ni, domin duk shawarwarinsa da zai yi za ka ga yana kiran irin su mai girma Honorable Malam Adamu Garba, yana shawartar su idan menene ya kamata yanda za a yi a tafi a taimaki al'ummar karamar hukumar Dutse. Ya ga irin wayannan mutane wayanda suka san kishin karamar hukumar Dutse, suka san matsalolinta, za ka ga su yake nema. Don haka ma ya haɗa kai ƙarfe, ya haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya haɗa shugaban, ya haɗo kamsalolinmu na karamar hukumar Dutse, yake tara su ko da lokaci lokaci yake mutum da su don yaya za a yi a fita neman mafita yadda za a yi a taimaki al'ummar karamar hukumar Dutse.
Amma ba gani kamar aiki ne da ya kamata na mai.
Irin wayannan mutane jajirtattu irin su Abdulwahab Nasiru ku da irin su Honorable Gambo da Yana ɗin nan, billahi lazi wannan bawan Allah ma Abdulwahab Nasiru ku da sai mu ci Allah saka masa da alkhairi, yanda yake tilitili da al'umma, yanda za ka ga duk abin da zai yi shi dai burin sa ya sauke nauyin al'ummar da yake kayansa. Da wannan ma nake daɗa jajirta wa shugaban karamar hukumar Dutse, yanda na ga ya ɗauko ayyuka na taimakon al'umma. Idan na ce zan karanta ma ga inna ayyukan shugaban karamar hukumar Dutse suke, yan ɓata lokaci na bayanin aikinsa ba.
Siraja mai soɓo kwaɗiya kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman Sirajan na zuwa ne lokacin da Attahir Laraba shi ma daga jam'iyyar ta APC ke yabawa MD na Jada sakamakon gudunmawa da kuma tiritiri da yake ga amanar da jagoran gwamnatin jihar Jigawa ya bashi.
Godiyanmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi bisa irin abubuwan alkhairai da yake saukewa al'ummar jihar Jigawa, musamman idan ka dawo ɓangaren harkar noma a jihar Jigawa. Mai girma gwamna, muna maka godiya bisa ɗari bisa ɗari bisa yadda ka ɗauko zakakurin MD na Jada Imam Muhammad ka bashi a matsayin mai kula da harkokin al'amuran da suka shafi ci gaban noma da kuma al'amuran da suka shafi inganta abubuwan da za a yi domin noma jihar Jigawa ta noma abin da ya ta dogara da kanta. Muna matuƙar godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa ɗaukar Imam Muhammad a matsayin MD Jada da kai ka kawo shi a jihar Jigawa. Wannan mutumin, magana ta gaskiya, mutum ne wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kare mutuncinka a koda yaushe. Mutum ne wanda duk abin da ya kama, in dai an yi magana a matakin jiha na harka ce ta abin da ya danganci ma'aikatar Jada, wannan MD yana ƙoƙari wajen ya ga yayi abin da ya dace domin a fitar da jihar Jigawa kunya, a fitar kuma da mai girma gwamnan jihar Jigawa kunya.
Wai ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba? Ba ma'aikacin gwamnati ba ne?
Ma'aikatan gwamnati, Nura, nawa ne wanda suna da damar da za su yi abin da za su taimaki gwamnati, suna da damar da za su yi abin da za su fitar da gwamnatin kunya, amma ba sa yi domin me? Sun siyasantar da al'amuransu. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya sani nauyi ne mai girma gwamna ya ɗauka ya ɗora masa a matsayinsa na MD Jada, kuma yake ƙoƙarin yadda za a yi ga ya fita kunyar mai girma gwamna, yake ƙoƙarin ya ga ya fita da kunyar 'yan jihar Jigawa. Yanzu zan baka misali, idan ka ɗauko harkar duk wani empowerment da mai girma gwamna yake kaddamarwa a harkar noma, zaka ga da cewar ci gaba da kuma sanin aiki da MD Jada ya yi a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, a matsayinsa na wanda ya san amana, yake yin ƙoƙarin ya ga yadda za a ya ga ya sauke wa mai girma gwamna nauyin da Allah ya dora masa. Da haka mai girma gwamna, irin su MD Jada Imam Muhammad irin su ne waɗanda ya kamata a ce an ɗauko ana sa su a gurabe wanda ya fi gurbin da suke ciki ma, domin za su ci gaba.
Amma a bari ya gama aikin gwamnati tukuna kafin a duba wata dama a bashi ba.
Ai maganar da ake gaya maka, tun yana aiki a yanzu ana bashi amana na sauƙi a Nura, kuma duk abin da ya kama na ciyar da jihar Jigawa gaba ne ko mutuncin mai girma gwamna, ƙoƙarinsa kenan.
Attahir Laraba kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman Attahir ɗin na zuwa ne lokacin da Ladan Kabobi daga ƙaramar hukumar Kiyawa, shugaban ƙungiyar.
Tini tare Fulɓe, jihar Jigawa. Na zo in yi wa gwamna godiya irin ayyukan na alkhairi abin da yake shimfiɗa a doron jihar Jigawa. Domin wannan gwamnatin, alhamdulillahi, gwamnatin nan sai dai mu yi tamar addu'a. Abin da yake wa Fulani a jihar Jigawa da kowa ma a jihar Jigawa sai dai godiya. Allah saka masa da alkhairi.
Amma wata wace fuska yake gwamnati take tallafa Fulani?
To mu dai a gaskiya kwanan nan mai girma gwamna ya ba da magunguna, likitoci sun je lungu da sako sun yi Fulani fuji. Allah saka masa da alkhairi. Kuma alhamdulillahi gwamnatinsa shi gaba iya shi gaba. Allah ya masa albarka. Kuma akwai wani korafi da yake tafi da ni a game da mu ƴaƴa Fulani kenan. Ka san duk abin da zaka yi a matsayinka na ɗan Bafulatani, in an baka shugabanci ka riƙe shugabanci na tsakaninka da Allah. Kar ka yi son kai. In za ka yi shugabanci akan ƴan uwanka Fulani, gwamnati bai son abin da yake damun su ba, sai dai kai jagora ka san abin da yake damun su ka zo ka yi korafi don gwamnati ya gyara.
Me yake faruwa ne?
Abin da yake faruwa bare dai an samu matsaloli Fulaninmu, dazuzzukanmu gaba ɗaya da jejin nan na Barwa da jejin Safa duka an je an noma Inda ba noma din ba hana Fulani shiga. Kuma alhamdulillah, abun da muke gani, wannan gwamnati gwamnati mai adalci ne, gwamnatin taimako ne, kuma ba Fulatani ne, shi ma ya san ciwon Fulatanci. To ya kamata damana ta doso, kada a sake abun da aka yi bara, ba mu ji daɗi ba.
Me kuke so a yi yanzu?
Abun da muke so a yi yanzu, in jeji za a bar Fulani, a bar musu jeji, in ba za a bar musu jeji ba ma nomawa za a yi, to a je a fitar musu inda za su zanna su ma da dabbobansu, domin ba su da inda madogararsu yake illa dabboban nan.
Wato kana so a fidda musu wuri da su ma za su je su kiwo kamar yadda manoma suke noma.
Ye, abun da nake so a fitar musu wuri su ma wanda za su yi kiwo, a fitar musu kuma lawani inda za su je su samu ruwa wanda za su yi bayi a dabbobinsu kenan. Amma manoma an zo an fara samun cikin jejin, tsakiyar jejin ana tarbara manoma. Su Fulani kuma su ma ƴan jihar Jigawa ne, kuma su ma ƙarƙashin gwamnatin suke, kuma su ma suna da kamasho a gwamnatin, domin su ma suna da ƙuri'a.
Ladan Kabobi kenan daga ƙaramar hukumar Kyawa. Kalaman Ladan ɗin na zuwa ne lokacin da Ali Usama Birnin Kudu ke kira ga wani matashi a ƙaramar hukumar Birnin Kudun kanyewa Allah da ma'aikinsa idan lokaci ya yi ya fito musu takarar ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Biken. Matuƙar ya ƙi amsa kira, zai fuskanci kiran kuliya.
Akwai wata sabuwar tafiya da ta tunkaro wacce ake ce mata a Kororosi. Ba don kawai saboda maganar gaskiya harkar nan ta yanzu dole ne a cire a barwa matasa.
Saboda me?
Saboda kawai mun fahimci matasan nan sun nuna cewar ainihin mutane a gaban su. Yanzu a matasan da suke karamar hukumar Birnin Kudu mun tankaɗe, mun rere, mun ga babu wanda ya kamata a ce ya rarrako Rosi daga dutse a cikin majalisa irin Iliya na Kudu. Ba don kawai saboda wannan bawan Allah tun daga kwanar Kangire zai zo idan ga taimaka mutane ya je kwanar gidan ruwa. Iliya na Kudu shine mutumin da zaka ga ya samu gidan marayu ya kewaye musu ɗakuna biyu. Iliya na Kudu shine mutumin da zaka ga ya zo ka duba gidan bulansa sama da mutum 100 ne suke cin abinci a wannan gurin. Iliya na Kudu shine wanda zaka zo karanta mara matsala take Iliya na Kudu ya taimaka maka. Idan ka ga an zo kun taro mutanen unguwa kun ce da Allah ya taimaka muku ga matsalar ta yafi masallacin ku, Iliya na Kudu zai muku wannan aikin. Kai fa Iliya na Kudu yanzu irin aikin da yake ba maganar wai aikin Rosi ba, dan Maliki ma ba irin wannan aikin.
Amma Ali Usama shi ya ce ma yana sha'awar takara.
Ai yanzu abin ya fi ƙarfin mutum, yana cewa da ƙarfin tuwo muke kamo mutum dole ya zo ya ce ha ba mu kawo mutane haske ba ne, hasken bai zama alkhairi ba, mutane ba su da me sun ce za su yi ba. Hakan ne muka ga wajibi ne mu kinkimo Iliya na Kudu ya tafi majalisa ta jiha, ba don saboda mun ga zai iya kuma ya cancanta. Kuma Bahaushe ya ce dama yaba kyauta tukuici, irin alkhairi da taimako da sanin ya kamata sama mana Kudu yayi. Mun leƙa mu ga ta inda za mu saka mar ba illa mu kinkimo Iliya na Kudu ya koro Rosi kawai. Kuma muna tabbatar muku wannan Iliya na Kudin zai iya, domin duk mutanen da ke karamar ƙofar na Kudu, APC, PDP, APGA, kowace irin siyasa kake yi, yana son Iliya na Kudu, Iliya na Kudu yana son sa. Irin taimakon da Iliya na Kudu yake wa mutane karamar ƙofar na Kudu, kai ka ce ma gaba ɗaya majalisa ce a hannunsa. Amma wannan bawan Allah da aka zaɓa Rosi, mun ga shi Iliyan shi ya cancanta ya doko mana shi ya dawo da shi gida, shi ko mu tura shi ya je ya ci gaba da riƙe mana amana, domin da kuɗin sa ma taimaki mutane, balantana kuma da kuɗin mu idan ya je majalisa.
SA Ali Usama Birnin Kudu kenan, mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan. Wannan da haka za mu koma ziyarar aiki na al'ummar garin Chamo, wanda suka ziyarci ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse, Honorable Tasu Ishak Soja, domin yi masa tagwayen godiyoyi bisa ayyukan alkhairin da ya gudanar a wancan gari na Chamo, kamar yadda shugaban ƙungiyar ci gaban garin Chaman ke bayyanawa.
Al'umma suna godiya kuma sun amfana. Da wakilcinsu da yawunsu muka zo a gode, kuma suna sana insha Allahu yadda ka taimake mu, mu ma za mu saka ma da alkhairi in lokaci ya zo. Sai ita ma a gen ɗaya maganar ruwan, mun yi kiranka, mun gabatar da kanmu ba tare da ɓata lokaci ba, ka taimake mu lokacin da muke son taimako. Ka bai ƙungiya 200,000 da taimaka complaint ɗin maganar inbata. Wannan ma an ji daɗi, al'umma suna godiya. Sai marasa lafiya da aka ɗauki nauyinsu, kuma alhamdulillah Allah ya ba da dama sun samu lafiya. To al'ummar gari suna godiya kuma suna sane da duk wani goyon baya da za a yi ma, in Allah ya yarda muna sanin Allah da za a yi. Mun san abin da ake wa al'ummar garinmu, bayan ma mutanen da ake ta taimakawa na jama'a ba su sani ba. Yawwa, shi ne makasudin da ya zo mu. Sai kuma akwai kuma complaint guda uku da muka zo da shi neman taimakon, PRO zai gabatar da.
Bayan da ya kammala jawabin shugaban ƙungiyar ci gaban garin Chamo, shi ma shugaban ƙungiyar Fulanin gundumar Chaman, Yakubu Suleiman, ya bayyana godiyar Fulani.
Muna godiya ƙwarai da gaske mai girma, abin da kai Allah ya saka da alkhairi. Kuma bayan haka ni ma ina kawowa ƙorafe-ƙorafe na Fulaninmu, mu ma ake ɗan jawo mu na gunduma don mu ba da gudunmawa fiye da yadda ake so. Allah kuma ya ƙara ma jagoranci. Kuma wannan ƙungiyar ta garin Chamo muna mata godiya matuƙa Duk abin da za ta yi, za ta jawo Fulani don a tafi gaba ɗaya. Muna mata godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taya riƙo, Allah ya saka da alkhairi.
Yakubu Suleiman kenan. To bayan da ya kammala dukkanin waɗannan godiya, wakilin Dutsen a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishak Soja, ya ce dama giran ne a hannunsa da al'ummar Chamo sun sharɓi roman demokuraɗiyya gare shi, sakamakon Bahaushe ya ce ai saka alkhairi da alkhairi bai zamo laifi ba.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kamar yadda local government take da giran ko kuma yadda wata ma'aikata take da giran na kashin kanta, haka soja yake da wannan damar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da ba zan yi a garin can. Saboda Allah ya sani, ko lokacin da muka sha wahalar zaɓe na farko inconclusive, Chamo muna alfahari da ita, ita ta wanke mana duk wata damuwa da muka shiga. Tunda ya kai ya kawo kusan duk dutse zaɓen farko da aka yi, har mazaɓata ba mazaɓar da muka iya ci duk dutse local government in banda Chamo da Abaya. Kuma duk wani zaɓe daga kan ɗan majalisar jiha zuwa kan rep zuwa kan sanata zuwa kan ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa kan mai girma gwamna, ba ƙuri'ar da ba mu samu ninkin ba ninkin a Chamo ba. Haka zalika ko a zaɓe na ƙuri'ar da ta fito daga Chamo ta mare ta wasu mazaɓu da yawa wadda ta kai mu ga nasara. Da haka wallahi mazaɓar Chamo, ni ɗan Chamo ne. Kuma duk abin da zan iya yi wallahi akan Chamo, sai dai kawai in yafi ƙarfi na. Kawai wayannan abubuwa ma da ake yi ba haka ni nake so ba a zuciyata, amma ina addu'a, ina ƙara addu'a cikin ikon Rabbil Izzati. Ba zan faɗa ba, akwai abin da nake nema a Chamo a state government, saboda ni ba zan iya shi ba, amma ina nan ba na so in yi riga malam masallaci. Na fi so sai wannan abin ya tabbata, saboda Allah ya sani. Allah ya saka mai girma gwamna. Mai girma gwamna, duk bukatun al'umma muka ɗauka maka kai mara, wallahi mutumin nan da daɗi ba daɗi yana rufe ido ya mana. Saboda a wannan karnin mun nemi hanyoyi a Dutse local government, yau gashi nan ana ayyukan hanyoyi. In ka ɗauki hanyar Wangara, mun kai kukanta, an sa ta a budget, gashi ana yi. In ka ɗauki hanyar da ta daga Kargo Subeb ta tafi zuwa cikin Kyawa, yau ga ta ana yi, duk mu muka je muka neme ta kuma ya sa mana ita. Yan Dutse suka ce suna fama da matsalar ruwan sha, cikin ikon Allah gwamnatoci da dama ba su yi ba, amma da zuwa mutumin nan yau cikin ikon Allah aikin naira biliyan 59 da miliyan 500 da wani abu ga an zo ana yi, kuma aiki ne daga fara ba da aikin bai wuce wata 3 ba zai ga aiki yayi nisa. Ga harkar transformomi, kwanan da nake tafi ƙarfi na wajen transformer guda 9 ya bani, ko a yanzu akwai na dan masara tana hanya za a kawo su kusan guda 2. To duk inda muka ga irin wasu matsaloli muna zuwa muna gaya musu. Ni na san abin da ya damu can, kuma ina so a je a yi wannan abin a can, kuma na je na roƙa, kuma Allah da za a yi. To amma ba na so in riga malam masallaci, sai ranar da za a tabbatar da abin ko kuma abin ya tabbata za mu je insha Allahu kuma a je a kaddamar da shi a can.
Wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa kenan, Honorable Tasiu Ishak Soja, yayin ziyarar godiyar al'ummar garin Chamo. Daga ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC kuwa, SA Kawo Burtulan ne ke kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa kan ya waiwaici wani mai bawa jam'iyyar APC gudunmawa a ƙaramar hukumar Babura.
A ci gaba da shirye-shirye da ake na gabatar da zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomin Garki da Babura, mai girma gwamnan jihar Jigawa, a lokacin da muka ziyarci ƙaramar hukumar Babura na sada al'umma, musamman da gwamnati da al'umma, mun ga yadda Dr. Yusuf M. Babura ya fito da dandazon al'umma aka karɓi mai girma gwamna. Da wannan muke kira mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da a dubi wannan bawan Allah a bashi dama domin a gwada shi a wannan kujera da za a ba ta Garki da Babura.
Shi ya ce maka yana sha'awa ne.
Abin da muke nuna maka, duk abin da muka ga al'umma sun raja a kai shi muke yi. Lokacin da muka ziyarci karamar hukumar Babura, mun ga yadda aka fito da al'umma suka zo suka tari mai girma gwamna cikin dariya da annashuwa. Mai girma gwamna ya shiga karamar hukumar Babura. Wannan ya sa mun tabbatar mai girma Dr. Yusuf M Ya'u yana tare da al'ummarsa, yana taimakon al'ummarsa, yana ba al'ummarsa gudunmuwa. Kuma irin waɗannan mutane irin su ya kamata a dinga tura Abuja, domin na tabbatar yau idan aka ce Dr. Yusuf M Babura ya Abuja akan wakilcin ƙananan hukumomin Garki da Babura, mun tabbatar za ta haifar da ɗa mai ido a wannan ƙananan hukumomi. Kuma abin da muke nuna mai girma gwamna, akwai mutanen yanzu haka, yanzu idan ka ɗauki irin rep ɗinmu na wannan ƙaramar na wannan Dutse da kya me ranarsa. To shi yasa duk ƙaramar hukumar da muka je muka ga al'umma da mutumin da yake tare da al'umma, yake biya al'umma gudunmawa, ya zama wajibi akan mu fito mu gode masa. Ya zama wajibi akan mu mu fito mu kira ga gwamnati a bashi dama domin a tura shi wakilcin wannan ƙananan hukumomi, domin mun tabbatar da Dr. Yusuf M Ya'u mutum ne jajirtacce, mutum ne wanda tun a lokacin da mai girma gwamna yake yaƙin neman zaɓe Da shi aka shiga dukkanin waɗannan ƙananan hukumomi aka yi yaƙin neman zaɓe. Mun ga yadda yake da kyakkyawar alaƙa da al'ummarsa. Da wannan muke kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa da a tabbatar da wannan mutumi da zai yi takara a wannan kujera da za a cike gibi ta Garki da Babura, domin tabbatar gobensa za ta zama mai kyau a siyasa.
SA Kawu Burtilan kenan daga jam'iyyar APC. Wannan da haka za mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko kalaman godiyar Aliyu Siraja Mai Baro, wanda baran ta lalace kuma Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ya tashe ta, da yake Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici. Aliyun ya leƙo wannan shiri domin yabawa Bashir Ibrahim Mango gwamnan matasa, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa akan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Barota ta lalace, na zo gurin gwamnan matasa, ya taimaka min ina taimakon iyayena, ya taimaka min ina turin bara. Taya ta lalace, shine ya bani dan take ya bani taya, ya ce in je in sa a barota. Eh, na je na sa a barota, da na sa a barota na ci gaba da aiki na. Na gode, na gode, Allah shi albarka, Allah ji kan iyaye da kakanni. Jama'a ku taimaka mai da addu'a dan alfarmar Annabi Muhammadu. Allah taimake shi, Allah ya buɗa mai, Allah ka buɗa mai, Allah ka sa a gidan aljanna, Allah ka taimaka mai, Allah ka buɗa mai, Allah ka sa ya fi haka ma, Allah ka sa ya zama gwamnan ma gabaki ɗaya.
Aliyu Siraja Birnin Kudu kenan, wanda gwamnan matasa ya tashi baransa. Bari mu karkare da kalaman Shukurana katangar lafiya daga jam'iyyar PDP, wanda ya zo ɗauke da kalaman godiya ga jagororin jam'iyyar PDP bisa zaɓen shugabanci da aka yi, wanda ya ce tuni an ɗau turba gyara jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa.
Mun zo mu ƙara haƙurƙurta da ƴan uwanmu ƴan jam'iyyar PDP masu fatan jihar Jigawa ta ci gaba, masu burin jihar Jigawa ta bunƙasa, domin mu mun san ƴan jam'iyyar PDP mutane ne masu haƙuri, mutane ne masu tawakkali, mutane ne masu ikhlasi. Da wannan muke ƙara yaba wa jagoran jam'iyyar PDP na ƙasa Dr. Sule Lamido a bisa yadda muka la ya zo ya tsaya kai da fata domin nemar 'yan Najeriya mafita da kuma nefa musu sauƙi a cikin rayuwarsu. Ko ba komai 'yan jam'iyyar PDP mutane ne masu haƙuri, masu daraja jagora da Sule Lamido. Kuma da wannan muke yaba wa jagora cewar ya yi shuka kuma shukar ta fito cikin yardar Allah, shi ma zai ga irin abin da ya shuka.
Amma suna korafi fa da salon jagorancin da ku kuke ta ba.
So ai yanzu an zo gabar da mutane su kalla gyara, domin tun da aka sako su ɗan jana kunshin wannan shugabancin jam'iyyar, insha Allah mutane za su ga canje-canje, za su ga sababbin tsarika wadda ba a taɓa gani ba cikin yardar Allah. Kuma da wannan muke yi wa jagoran mu na wannan shiyar tamu, wato Barayan Dutse, a bisa yadda muka ya zo wannan shiya tamu ya ci gaba da karɓar mutane, ya ci gaba da taimakon mutane, ya ci gaba da mu'amala da mutane. Wannan abu mu yan jam'iyyar PDP muna alfahari da shi, ko muna farin ciki da irin abubuwan da jagororin mu suke yi. So ko ba komai wayannan jagororin namu na jam'iyyar PDP za su riƙe mutane, kuma suna riƙe mutane, kuma suna daraja mutane. Da wannan muke alfahari da shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, muke alfahari da jagoran jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, muke alfahari da matasan yan jam'iyyar PDP na jihar Jigawa.
Amma kamata ya ce ku tattauna kan batun da ya shafi korafe-korafen da wasu 'yan jam'iyyar suke domin ganin cewa an yi jam'iyyar da
Mu a jam'iyyar PDP mun tabbatar babu wani korafi, domin kowa yana da an yi zaɓe lafiya, an yi ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya. Domin a jam'iyyar PDP yanzu babu wani korafi. Da wannan nake isar da saƙon matashin ɗan gwagwarmayar nan, wato Nuhu Garba Kwadiya. Wannan yaro shi ma muna alfahari da shi domin kallon irin gudunmuwa da irin jajircewar da yake a wannan karamar hukumar ta Dutse. Da wannan muke isar da saƙon bangajiya da jagoranmu Dr. Sule Lamido, muke alfahari da shi a ko'ina, ko muke farin cikin kasancewar ɗan jam'iyyar PDP ne.
Shukurana katangar lafiya kenan daga jam'iyyar PDP. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa da Nura Garba Sani Katanga, injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumel ne sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.